Tsammanin hukumar FIFA za ta generating kuɗaɗen da suka kai kimanin dala biliyan 14 a wannan gasa ta World Cup da za a fara gobe. Kuma tambayoyin da mutane suke fa a halin yanzu shine, ta yaya waɗannan kuɗaɗe za su samu? Kuɗaɗe ne masu matuƙar yawa. Da farko dai yana da kyau ku sani fa, duk wani abu da kuka gani ana yi a duniya is a business. Duk wasu maƙudan kuɗaɗe da za ku ga an ɗauki ɗan wasa an ce za a dinga bashi, to su ma fa suna samun riba. Ita dai wannan gasa da za a fara gobe, za a yi ta ne fa tsakanin ƙasashe da yawa a duniya. Akwai ƙasashen Asia, akwai na Europe, akwai na Africa, akwai ƙasashen ma da ba su taɓa zuwa ba, wannan shekarar za su je. Duk ba dan koyo ba sai dan a samu zakwakuri wanda za a cire, wanda zai samu nasara ya ɗaga wannan kofi. Kuma waɗannan kuɗaɗe fa da kuka ji ana hasashe, dama hukumar FIFA na samun kusa da su ko kuma adadin su. Duk da yake wannan shekarar ta 2026 an ɗan yi hasashen abin zai faka, tunda wannan shekarar za a samu makallata sama da na wancan shekarar. FIFA na samun yawancin kuɗaɗenta ne ta hanyar TV station ko broadcasting, wato a dinga haska wannan shirye-shirye kai tsaye a duniya. Gidajen TV da streaming station na biyan maƙudan kuɗaɗe domin a ba su copyright, a ba su damar da za su dinga haska wannan shiri. Ba wai na iya America ba, akwai a Afirka, akwai a Asia, akwai a Europe, kowanne yana biyan manya-manyan kuɗaɗe fa domin a bashi dama ya haska wannan shiri. Sannan abu na biyu, FIFA tana samun kuɗaɗenta ne ta hanyar sponsorship, wato ana ɗaukan nauyinsu akan wasu abubuwan kamar kamfanonuwa irin su Adidas, Biba, Coca-Cola, ana ba su tallaka suna sawa a lokacin da ake wannan gasa. Ma'ana da waɗannan kamfanonuwa da kuma FIFA ana haɗaka, ana ba ni gishiri in baka manda, suna samun kuɗaɗe. Sannan hanya ta uku fa da FIFA ke samun maƙudan kuɗaɗe shine hanyar da ake sayar da ticket wa mutanen da za su zo su kalli wasa live. World Cup ɗin 2022 da aka yi a Qatar, an samu kuɗaɗe kimanin, ina tunanin, dala miliyan 600 a iya ticket. Wanda bai sani bai sani, idan zaka je kalli wannan wasa ba kawai kyauta kake shiga ba, zaka biya kuɗaɗe ne ka shiga. Amma kuna da bambanci da wanda zai kalla a TV, tunda kai zaka experience live event ne, za ga 'yan wasa, za a yi abubuwa, za a yi celebration a gaban ka. Sannan a ticket ɗin ma fa akwai VIP, sannan akwai hospitality, akwai mutanen da ake warewa na musamman a basu wani kaso. Ma'ana waɗannan mutanen su an riga da an sani cewa idan suka zo fa siya, za su siya ne da girma, sannan za su ɗan taimaka. Sannan abu na biyar, akwai partnership da ake yi again da wasu kamfanonuwa, kamar misali za a sa musu jersey, za ku dinga gani a jikin 'yan ƙwallo, za ku dinga ganin rigunan su da wani suna ko kuma takalmin su, ana brand irin ambassadorship ɗin nan. Sannan abu na biyar shine satellite copyright da ake sawa, kamar misali wanda suke haska waɗannan wasanni a gidajen ƙwallo, su ma suna biyan kuɗaɗe ne sannan a ba su dama su ɗauki wannan ƙwallo su haska wa mutane a gidajen kallo. Saboda kun ga idan aka ce za a yi generating dala biliyan 14, ba abin mamaki bane, domin abubuwan suna da yawa. Kullum ana ƙara samun improving ne, na wannan shekara yana fin waccan, ana ƙara samun improving ne a waɗannan abubuwa. Saboda haka babban abin tambayar da zan tambaye ku a halin yanzu shine, idan kuna da kuɗi za ku iya zuwa ku biya kuɗi ku je ku kalli wannan wasa live, ko kuwa dai gwara ku biya a gidan kallo ko ku sa data ku kalla? Kowa ya rubuta mana ra'ayinsa, mu haɗe a bidiyo na gaba.